Madalla, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. A ci gaba da aiwatar da manufofin America First ɗin, gwamnatin Trump ta dakatar da ayyukan ba da agaji a ƙasashen waje na kwana 90 domin gudanar da bincike da nazari kan yadda ake gudanar da ayyukan agajin. Sai dai 'yan majalisar dokokin ƙasar na jam'iyyar Democrat sun ce wannan mataki zai iya yin mummunan tasiri na dindindin a ɓangaren tsaron Amurka da kuma kimarta a duniya. 'Yan jam'iyyar Republican dai sun kare matakin, suna masu cewa akwai buƙatar yin gyara ga ayyukan hukumar ta USAID. Ga rahoton Catherine Gibson.
An shiga cikin yanayin rashin tabbas a faɗin duniya yayin da a nan Amurka ake nazari akan makomar shirye-shiryen ba da agaji ga ƙasashen waje na Amurka.
We are losing decades of experience and insight.
Idan muka soke ayyukan agajin, to za mu yi asara mai yawan gaske ta ilimi da ƙawance na shekara da shekaru da kuma irin ɗauki mai mahimmanci da muke kaiwa a wurare mafiya haɗari masu nisa na duniya.
Ƙwararru sun faɗa wa 'yan majalisa a yayin wani taron tattaunawa cewa tallafin da ake turawa ƙasashen ƙetare kashi 1 ne cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar, sun kuma ƙalubalance ikirarin cewa ana ɓarnar kuɗi.
USAID has been the target of a
Ana sukar USAID da bayanan da ba na gaskiya ba a ƙarƙashin jagorancin Elon Musk, kuma shugaban ƙasar na goyon bayansa.
'Yan jam'iyyar Republican sun kare aikin da ma'aikatar DOGE, wadda hamshakin mai kuɗi Elon Musk ne shugabanta, ke yi. Suna cewa yunkurin dakatar da zamba da almubazaranci tuntuni ya kamata a yi shi.
USAID is a agency that
USAID hukuma ce da ta gaza a ayyukanta. Na sha ba da shawara a yi amfani da matakai marasa tsauri tsawon lokacin da nake nan, kuma abin da na gani abin tada hankali ne sosai.
Gwamnatin Trump ta ba da izinin a ci gaba da wasu shirye-shiryen, abin da ya ba da damar ci gaba da wasu ayyukan agajin. Ko da yake sanatocin jam'iyyar Democrat sun jefa ayar tambaya akan ko ana ayyukan a wuraren da ya kamata a yi su.
Ba hakan nan muke zuwa mu yi ayyukanmu ba tare da wani shiri ba, a'a, muna aiki ne tare da shugabannin hukumomin, kuma ina tuntuɓar shugaban ƙasa akai-akai don in tabbatar da cewa abin da yake so ne ke faruwa.
Agajin raya ƙasashe na taimakawa ayyuka sama da 100,000 a Amurka. Ɗaya daga cikin dubban ma'aikatan hukumar USAID da suka rasa ayyukansu kwatsam, ya ce ko dakatar da wasu ayyukan agaji da Amurka ta yi na wani ɗan lokaci zai yi tasiri zuwa lokaci mai tsawo.
Ba muna aiki ne ta hanyar tilasta wa mutane su girmama Amurka ba, ko kuma mu faɗa musu ga wasu ɗabi'u da ya kamata ku bi ba, amma muna taimaka musu ne ta hanyoyi da suka gani sun fi buƙata.
Ma'aikata 'yan kwantaragi na Amurka da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kai gwamnatin Trump ƙara kotu akan dakatar da wasu ayyukan hukumar USAID, suna cewa amfani da ƙarfin ikon shugaban ƙasa wajen yin hakan ya saɓawa kundin tsarin mulki.